Haka kamar yadda na yi alƙawali kenan, zan yi muku bidiyo a yanda ake yanka baiti kamar a kashi na biyu saboda a fahimta. Kun ga a wancan na farko kun ga yadda muka ciccire wannan aikin, to yanzu shi kuma zan zo muku da na biyu insha Allah. Haka ba tare da ɓata lokaci ba kenan zan buɗe wannan kiɗan sai mu ji shi tare da ku. Ni da kaina Allah yana shaidu ban san tempon shi ba. Yanzu ne na shiga kawai cikin YouTube na yi downloading kin shi saboda dai mu yi aikin tare da ku mu fahimci abun. Insha Allah. Kenan yanzu za mu saurari yadda kiɗan yake.
Domin samun kiɗaɗuwa kyauta, danna alamar subscribe a wannan channel mai suna Bashir B. Bash.
Kun ji dai introduction farkon shi da sauransu, kun ga akwai wannan maganan, akwai kuma tampon, kuma in kuka diba ba tare da yake taya ba, ba taya ba. Kun gani? Kenan ya kamata mu samu tempo. Abu na farko da ya kamata, kun gani, dole sai mun samu tempo, mu tabbatar da shi kiɗa a nawa yake gudu. Shi kuma hanya ɗaya ne ke da kwai. Sai mun ɗan sauke wannan sai mu buɗe Virtual DJ. Kenan baiwa ka yi aikin studio baka da abu biyu, ko FL ko Virtual DJ. Yawanci a FL ana ai a nemo tempo, na yi shi video ya kai biyu, can ƙasa za ku gan shi. Ko kuma a wannan a Virtual DJ misali. Kenan Virtual DJ in kuna so hanya biyu ke da kwai ta ku kawo waƙa a saman wajen Virtual DJ. Wannan video ina yin su ne kamar wanda sababbi, kamar sabin shiga ne a wannan aikin, kamar kawai wanda dama sun riga sun wuce wannan su ga kamar shirme nake yi. A'a, ba haka ba ne ba. In kun riga kun iya wannan, akwai dubu da yawa wanda su yanzu suka fara wannan abubuwan suna ba su wahala, ku kuma za ku gan shi kamar ma ina nan ga ɓata muku lokaci ne, shi kuma ba hakan abun yake tahiya ba. Ina kwatanta ma wanda ba su fahimci abun ba saboda su fahimci abun, wanda kuma suka fahimta kenan sai su aza tambaya abun da ba su sani ba. Cikin fahimtar da Allah ya bani kuma sai in sanar da ku kenan shi abun da kuka yi tambaya akan shi. Ya yi kamar kuna ƙorafi kuna diban kamar shirme ake, kamar ana nan ga maida ku baya ne sosai saboda kun wuce wannan abun. To akwai da yawa dubu wanda su yau suka fara ba su fahimci abun ba, ba su san yadda abun yake ba. Kenan sai mu dinga fahimtar juna ƴan uwana, saboda ilimi in Allah ya baka ka raba shi, kakka yi kuskuren har Allah shi amshi rayuwanka kana ka riƙe shi akan ka. A'a, ka raba sauran mutane su amfana da shi, ko da babu ka a raye wani lokacin za ka amfana da shi insha Allah. Tunda wanda ya tuna ta sanadin ka ya samu abu kaza zai ma addu'a, kuma za addu'an za ta same ka insha Allah. Haka kenan za mu tai ga dangana. Kamar na ce muku hanya biyu ne na kawo waƙa a nan. Hanya ta farko dai bayan kun buɗe shi, kun buɗe Virtual, kun san kuma inda shi kiɗan ku yake. Da yake ni kiɗa na a desktop na aje. Kenan kun ga in kuka diba nan wurin kamar kwamfuta ku ce complete a da kwaina. In ma cikin hard disk ne kenan sai mu diba cikin mai kwamfuta. In ma bisa desktop ne, da kun taɓa desktop duk abubuwan da ke da kwai saman desktop a nan za ku gan sun bubbuɗe. Ga su nan misali. Ba da wanda ke cikin folder ba. Kenan in wanda ke cikin folder ne ga su nan, duk abubuwan da ke da kwai cikin folder ga su nan a buɗe. To ni da yake a fili yake, a rubuta mishi sabon kiɗa kyauta ga yana. Kenan kawai zan ɗauke shi ne, zan riƙe shi in ɗauka sai in aza shi a nan ko a nan, duka guda ne. Zan sake shi kamar haka. Zan jira sai ya karanta tun daga nan hannan da kanshi. Amma akwai lokacin da za ku ga kun aza wani kiɗan wanda kawai zai zo sai ya tsaya. To shi wannan ko ya baku tempo gaskiya ba cikakken tempo ba ne, kuma kiɗan yana da matsala ne. Shi ma akwai hanyar da ake bi. Can daga baya zan yi bidiyo akan shi. Kenan in ya karanta ƙarshe sai ku diba a nan za ku ga tempo ga na rubuce kusan inda aka sa BPM kenan. Kawai za ku gan shi a rubuce. Ga yanan babu wani abun. Kenan mun san da tempon wannan kiɗan 125 aka yi shi tun wajen buga shi. Sai mu liƙe Virtual DJ. Sai mu komo a sonan mu. Me za mu yi? Sai mu canza tempo a nan. Dama clicking ake yi, da ka yi clicking zai koma blue sai ka rubuta. Sai mu rubuta me? 125, sai mu sa enter ko entrée. Kun gani haka mun gama da shi. Kenan sai mu zo mu komo mu saurara. Shi ma in kuka saurara kamar wancan ne na farko bai nan ga biyar tempo. Me yasa bai bin tempo? Saboda kenan ba mu saita babbar ganga ba. To abu na farko na yi shi kuma cikin irin keskin wannan kamar kakin wanga. Abu na farko na yi sai mun fara cire shi wannan abun da bai da amfani gare mu dabar. Tunda deja me ake ce mishi waƙa ce za mu yi, amfanin shi dama saboda kusan tallace ta wanda ya yi kiɗan ko kuma wanda ya hau da kiɗan a saman abun gan shi kuwa, a saman channel kin shi. Kenan amfanin shi kusan ko da kuna neman wani sabon kiɗa a ina za ku samu, amma a wajen rera waƙa ni ban tunani yana da amfani. In kuma mutum yana buƙatar abun shi kenan dai Akwai hanyoyi mahi kyau ku cire, kamar a ja shi kamar hakan ga har shi zo inda babu komai kamar haka, ko kuma kawai a yanka. Misali a zo a wani wurin sai a danna Alt sai a yanka a cire shi. Kenan kun ga in muka cire shi ya ba mu dama, kamar wancan lokacin ne da muka yi video cikin video na farko na ce muku a ɗan sa space. To ka kun ga mun samu wannan space kin namu nan wurin, babu mu da buƙatar sa space. Sai mu yi mi kamar kullum, mu tabbatar da cewa wannan abun yana saman whole. Duk lokacin da muka yi motsi, kamin mu ja wani abu ko kuma mu aikatar da wani abu, mu tabbatar da cewa a wannan a saman wanga whole kin yake. Sai mu yi mi abu na biyu, sai mu zo inda ke da kiɗa tsakiya, kamar inda muke sa ran cewa akwai babbar ganga mai tahiya kamar nan haka. Sai mu saurara. Kun gani bai nan ga bin shi da kyau. Gashi bai bin shi. Kenan akwai wanda a advance ko kuma latti daga ciki. Sai muka ce me ya kamata mu yi? Bayan mun tabbatar da cewa yana bi saman whole, mun zo mun yi clicking inda ke da babbar ganga. Kawai sai mu buɗe shi haka. Ai na kwatanta muku duk inda kuka ga wannan abun manyan ga wannan tudunni wa'annan, kawai babbar ganga ce. Kenan kun ga kiɗan ya wuce, babbar ganga ta wuce, me ake ce musu, ta wuce zanen mu, ta wuce wannan tempo. Wannan shine tempo, da shi da wanga mai kwalkwalkwalkin nan da wanga tare suke tahiya. Kenan ta wuce tempon mu. Me za mu yi? Mu komo nan mu tabbatar da yana saman whole. Kenan na ce muku ana danna N, lamba wadda take da saman keyboard kinku, irin wadda in za a rubuta ko Nasiru ko Nana ko N da na ne na kenan N. Mu N muke kiran shi a Faransanci, shi yasa nake cewa N. Don sai mun danna shi yake kunna wannan abun, shi yake kashe shi. Shi ne ke kunna shi ke kashe shi. To mu tabbatar da ya mutu, saboda kunna shi shine blue. Sai mu kashe shi. Yawanci kuma ja za ku gan shi, ya danganta dai da kalan da kuka ba sunan ku. Kenan in mun tabbatar da a mace yake, sai mu riƙe kiɗan mu, a riƙe shi hakan ga da mouse, sai a jayo shi nan, a tabbatar da cewa babbar gangan nan tamu misali an saita ta, saboda kullum wanga zanen gashi nan dogon nan shine bugun farko na ganga gashi. Amma in son samu ne gashi wanda na farko gashi nan wannan, ku tabbatar da zanen ya zo a nan. In ya zo a nan mi za mu yi? Sai mu kunna. In mun kunna sai mu nemi ina na bakin yake, mu nemi baki, kan mu taɓa komai komai, gan mu taɓa, kawai mu nemi ina na farkon kiɗan yake. In muka nemi inda yake sai mu maida abu wannan a whole. Ka amince whole kin nan yana da muhimmanci ne sosai, yana son a tantance. Kenan me ya kamata mu yi? Kun gani wanga misali, bari in ɗan matse shi kaɗan sai in maida a whole nan. Kun ga da na so in yanka nan, sabdir ke kiɗan sai ya bar saura fara. Yanayin yanda wanda ya kiɗan ne ya danganta da kullum yanda mutum ya sarrafa abun shi. To in ana son a samu har wannan, kenan dole sai mun komo, sai mun ɗan jayo wanga abun haka, sai mun zo tun nan inda babu komai misali sai mu yanka. In dai nan wurin a whole yake, kenan sai mu yanka, kawai mu yanke wannan, wannan shine bai da amfani. Bayan mun yi haka kawai sai mu riƙe kiɗan mu, mu tabbatar da cewa ya dangane kamar ya tafi farko gaba ɗaya duka haka. To yanzu tabbas ko da kai ko ina za ku ɗauko ku yanka ku aza haka, za ku ji saman babbar ganga yake. In kuka saurari tampon ku kuna ji tap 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 tap. Kenan yanzu me ya kamata mu yi? Kada a mance kullum volume da muka rage saboda mu ji ƙwalƙwalƙwalkin nan in yana tare da shi ne, sai mu maido shi. Kenan sai mu komo mu ji ina busa amshi take. Nan shine ya fara, kenan sai mu yanka nan. Gashi nan. Kun gan shi, shi ma dai kamar yadda dai na yi wancan kiɗan, shi ma wanda ya wannan kiɗan shi ma kamar haka dai ya zana abun shi. Kenan amshi uku ne ya yi. Amshi na farko, busa amshi ta farko, single kenan, busa amshi ta taro, ko kuma in namiji da mace za su waƙan kenan namiji ya yi nashi amshin, mace ta rera nata, sai a bar busa. Shi yasa ma ya ɗan bambanta busar da sauran amshin. Kenan saboda ta a sheɗa ne, saboda ba da ana ajiye amshi kawai a ɗauki baiti ba, yana da hikima ce, yana da ɗan, yana ba da kala haka, a ɗan jira busa ta zo kamar wadda ta maimaita amshi, sai a ɗauki baiti. Kenan kun gan sai mu tai wajen baiti bayan wagga busa. Misali, don ka a ce a ƙaddara kamar nan ne, a ƙaddara nan ne baiti ya gama. In muna so mu yi aiki da wancan, in muna so ra'ayinmu dai. Abin da da muhimmanci nan ku gane ya ake yanka. Kun ga kenan muna da baiti guda. A ƙaddara baiti ya gama, yanzu amshi muke so mu aza. Kawai sai mu ɗauko, mu riƙe control kinmu kamar yadda aka yi a cikin wancan bidiyon, kawai sai mu jawo nan. Misali. Ina yake? Wala. Wannan ban yanka shi da kyau ba. Sai mu jawo nan. Sai mu kawo shi haka. Me yasa bai hau ba? Bari in ga. Ah, ok, wajen yanka ne. Ni ne na yi kuskure wajen yanka shi. Da na ja shi ai dama kiɗan ne ba wani kiɗa ba daban. Kenan bakin tarara tarara. Ina matsalan kiɗa babu ƙa'ida, tunda yawanci daga wanda ya yi kiɗan ne, tun yanda aka yanka kiɗan ne. Na abin da ya sa ga waga tazaran saboda wanda ya fara kiɗan sai da ya sa hili kamin shi fara. Kun gani? Shi kuma kamata na yi kiɗan shi fara da tarararan tun ɗauka. To wannan tazarar ko ina dole sai mun ji ta nan. Gashi nan. Tan taran. Sai mu yanka, sai mu zo kuma tan taran. Sai mu yanka, sai mu zo nan kuma. Tan taran. Kun gani? Tan taran. Mu ƙaddara kamar nan ne baiti zai yi da sa, kamar nan ne tsawon baitin da muke buƙata. Kenan sai mu ɗauko amshin mu, kawai mu ɗauko shi a tuhazar, muna aza kawai yana zamana da mun yi haka. Taran, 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 taran. Kenan baiti ne zai biyo wa ko? Taran. So da ƙauna na baki kama soyayya da ke ce na yi gare ta. La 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 la. Misali kuna ga kamar haka. Don ina tunanin shi ma wannan keskin shi ma kun fahimce shi kenan. Ina buƙatan musamman wuce wannan abun, duk da na taɓa yi baya, amma kuma da yawa ba su son su yi aiki, ba su son su koma. Abin da kawai aka buƙata gare ku, in za ku fara shiga cikin irin wannan channel, ku faro tun daga farko, saboda abun yana bibi, yana ci gaba ne ake yi. In an yi wannan sai a yi na biyun shi, na uku. Da kun ga kun yi min tambaya ban ba ku amsan tambayan ba, na dai ɗan yi liking ko kuma na sa irin ɗan abu mai alaman zuciya wannan. Kenan ina nuna muku cewa na ga comment kin naku, amma akwai bidiyon yana can, tunda in na riga na yi magana akan shi, na yi bidiyo ma akan shi can ƙasa. To kuma kun zo yau kun ƙara yi min tambaya akan shi wannan abun. Wannan yana nuna min cewa ba ku nan ga bibiyar wannan tasha yadda ya kamata. Saboda mai bibiyanta ya riga ya ga wannan bidiyon tun baya, watanni da suka wuce baya. Kenan kuma ya zo yau ya yi wannan tambaya, yana nuna cewa bai kalli abun ba a baya. Kenan da kun ga ban maida muku comment ɗinku ba, ban na dai alama cewa na gani, yana nufin cewa wani abu ne da na riga na yi explaining, na ba da explication, na kwatanta shi tun daga can baya. Ina fatan an fahimta kenan. Kuma ina fata Allah ya ba mu nasara. Sai bidiyo kenan na gaba bi iznillahi. Ina roƙo ɗaya ga duka wanda suke bibiya wannan tashan da Allah. Ina ban, amma wannan roƙon bari in yi shi guntun bidiyo na daban saboda ya zamanto ko fahimci abin da fa'idan shi insha Allah. Haka kenan sai mun gamu a bidiyo na gaba bi iznillah, in Allah mai kowa mai komi ya yarda kuma ya sake sada mu da alkhairinsa.